Gudun Gara, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar wacce aka ba wa kyautar kuɗi. Ke ya na ji muryarki haka cikin farin ciki? Kamar ba ke ba, gintsa min mana. Ba cikin ko? Tuni na washe haƙora na hau dariyar ƙarya ina ke ƙawata ba dole ki ji ni a farin ciki ba. Wallahi in baki labari zancen ciki ashe duk ƙarya ne, sun gigita ni a banza sun razana ni. Ai muna zuwa asibitin da anti ta kai ni ya ce a je a yi min test. Wani sus da suke yi na jini. Kin san Allah Hauwa, ashe wai infection ne da stress ya hana period ɗina zuwa. Na faɗa ina nuna tsantsar mamaki a kai. Ai wallahi na san za a yi haka, ni fa na faɗa miki dama ki kwantar da hankalinki. Yau da ma a ce kin tabbatar wani abu ya faru tsakaninki da wani ne, to ba za a yi tantama ba. Amma haka siddan, ni dai wallahi a sanin da na yi miki na san dama ba za ki fara aikata irin wannan abin ba, haba haba. Yaushe ma ake haka? Yanzu kamar ba wayewa har ma za ka bari ka ɗauko ciki. Allah na tuba in iskancin za ka yi bayan ga dabaru kala-kala Hafsa. Hauwa ta ce ita ma cikin jin daɗin cewa ba ciki ne da ni ba. Sannan ta ɗaura da, ai in faɗa miki ya taɓa min irin haka, wallahi na tsallake wata 2 complete period bai zo ba. Ai ina faɗa wa mama ta ce maybe gajiya ne. Kin san ke ai jikinki baya son wahala. To wallahi dai next month sai ga period, ni dama lokacin wallahi ko damuwa ban yi ba. Dan ya faru ne ma farko-farkon farawa ta. Sai da mama duk ta ɗan tambayi mutane aka ce yana haka kuwa. Shi ya sa na ce miki ki daina wani damuwa. Ai na san irin haka. Cikin yaƙe na ce wallahi kuwa ƙawata ga shi nan dai na gani ni ma. Allah dai ya yi mana mai kyau. Ta ce amin fa. Nan fa muka ɗan taɓa gulmar da aka saba muka yi sallama cike da shaƙiyanci da tsokanar juna. Ina ajiye wayar na dubi kaina da uban ƙaryar da na zabga a fili na furta. Sannu Hafsa da ƙoƙari. Sannan na ce hmm, a raina kuwa cewa na yi gara na yi mata ƙarya ta san kawai ban da wani ciki. Kar gaba ban san me zai je ya dawo ba. Halin ƙawayen yanzu sai su. Shi ya sa ni ban wani fiye abubuwan da ƙawaye ba. Komai na fi gane na yi ni kaɗai, cikin sirri. Duk da na yarda da Hauwa don kuwa aminiyata ce sosai, amma duk da haka halin ɗan adam ake gudu. Wataran ba wataran ba. Ko bata tona min asiri ba za ta kalle ni ai a matsayin wacce ta taɓa yin ciki a waje. Shi ya sa kawai na yanke yi mata ƙarya. Sallar magariba aka fara kira. Don haka na tashi na shiga banɗaki na yi alwalata na fito. Shimfiɗa darduma ne na kabbara sallah. Ina idarwa na koma falo na samu su anti suna kallo na ce, sannu da hutawa anti. Yauwa sannu Hafsi, har kin yi sallah ne? Eh na yi. Na faɗa ina zama kan kujera kusa da Amir. Da na ga shi har an zuba masa abinci ya fara ci. Na ce acicin momi. Ya yi dariya yana kai spoon baki. Shiru kowa ya aka ci gaba da kallo kafin lokacin sallar isha'i kowa ya je ya gabatar. A dawo zaman cin abinci. Domin ƙa'ida ne sai bayan kowa ya yi sallah ake cin abincin dare. Bayan mun kammala cin abincin shiga kicin ne tunda da wuta. Na wanke duk plate da muka yi using. Ina gamawa kuma na koma ɗaki don chat ɗina nake son na ɗan leƙa. Ina buɗe data kuwa chat suka fara tururuwar shigowa. Sai da na bari ya gama loading message ɗin kaf kafin na fara bi ina ganin wanda ya dace na yi reply. Yawancin chat ɗin na friend ne sai wanda ba a rasa ba. Sai 'yan ƙwayayyakin groups ɗin da nake ciki, wanda bai fi huɗu ba. Har kuwa da na school. Ina cikin dubawa kawai sai na ga chat ɗin wani friend ɗina Sadiq, inda yake tambaya ta ya labari. Fine kawai na yi masa reply. Nan da nan kuwa na ga reply ɗinsa da yake yana online. How far, to yaushe za mu haɗu ne? Sai da na yi tsaki kafin na amsa masa da ba rana. Haba 'yan mata, me yasa kike haka ne? Ke fa wulaƙancin ki ne yake haɗa ni da ke. A kira wayarki ba za ki ɗauka ba, chat ma ki ta wulaƙanci. Don haɗuwar ma da nake so mu yi kina da wani ja min aji. Babe me yasa? Ya ƙarashe tare da turo min emoji mai hawaye. Sai da na ce banza a raina kafin na tura masa da dariya ina hehehe. Ka san ai ni bana wulaƙanci, kawai ban samu time ba ne shi yasa. Amman ka ƙara haƙuri in sha Allah zan duba in gani in na samu lokaci. Waya kuma da ka kira bana kusa ne. Na faɗa masa ina jin wani mugun haushinsa kamar na shiga wayar na ta zabga masa mari. Ke ɗin ce zan yadda ki ce ba kya kusa, haba Hafsa. Sai ka ce ban san ki ba, miss call nawa mutum zai yi miki ba za ki ɗaga ba, kuma ba za ki yi call back ba. Hmm kawai na tura masa na fita a chat ɗinsa na shiga wani.
Sadiq friend ɗina ne mai shegen nacin bala'i. Sai ya min miss call 10 ba tare da ya ɗaga ƙafa ba. Kuma duk kiran da zai yi wayar na hannuna ba zan picking ba ne kawai, saboda haushinsa nake ji. Amma ban taɓa gwada masa ba balle ya sani. Sai dai kawai duk lokacin da zai dame ni da magana na kawo excuse ko kuma na ta ja masa rai. Dan ni ban ga abin da zan masa ba, duk ya bi ya dame ni ya damu rayuwata. Akwai sadda na tambaye sa mai yasa sai ya ta kira na a waya, miss call barkatai haka. Buɗar bakinsa wai da gangan yake kira saboda ai ya san bana so. Kuma tunda ba zan ɗaga kiransa ba gara shi ma ya ƙona min rai, ya kashe min baturi. Na ce ikon Allah, to da kyau. Ban san me yasa maza suke irin wannan halin ba. Kai ba ka ajiye mutum ba, amma bini-bini sai ki ji mutum ya ce yaushe za mu haɗu. Ko menene dalilin hakan oho. Ni kuma saboda hakan yawanci ya sa ba na son kula samari da dama. Kowa ya zo wajenka da nashi kalar na babin kalar rashin ɗa'ar da zai gwada. Shi ya sa block baya min wahala. Haɗuwata da Faruk shi ya fara canza ni zuwa wata mutum mai sanyi. Na rage tsiwa sosai, ban sani ba ko don soyayyar da nake masa ne. Hakan ya sa komai ma ya yi biye masa nake. Dan da fari ko na gwada yi masa abin da ba kyau to sai mun samu saɓani. Gudun hakan ya sa na daina magana. Ganin ma ai ba komai ba ne. Kuma duk saboda tsananin son da nake masa ne ba na ƙaunar abin da zan masa musu ran shi ya ɓaci. Farkon fara soyayyarmu da Faruk na fara tunawa. Wata rana ina kwance a falo da su Umma, har ma da 'yan uwanta da suka zo mana ziyara muna kallon wani fim. Wayata na hannuna, sai na ga baƙuwar lamba na kira. Ban picking ba sai da aka kuma kira na ɗauka saboda gaskiya ban fiye picking baƙuwar lamba ba. Hello aka faɗa daga cikin wayar, na amsa da hi. Nan muka gaisa ya ce in ba damuwa na ɗan fita cikin mutane za mu yi magana. Ɗaki na tashi na koma na ci gaba da amsa wayar. Inda ya ta ja na da hira mai daɗi, har na sake muna ta faman hira, tamkar mun jima da sanin juna. Dan sosai Faruk yake ta sa ni dariya. A hirar tamu nake tambayar sa inda ya samu lamba na. Ya ce kar na damu ai mai son ka shi ke neman ka. Na ta matsawa sai da ya faɗa min, amma fir ya ƙi. Ya dai ce min a makarantarmu ya gan ni, inda ya shigo ganin wani abokinsa. Nan ya ga wucewa ta ya tambayi abokin nasa da suke tare kan cewa ko ya san ni, inda abokin ya shaida masa cewa ƙwarai kuwa ya san ni. To daga nan dai aka ba shi lambata. Nan ma dai na yi ta cewa don Allah ya faɗa min waye ya ba shi. Amma ya ce na bari kawai menene na damuwa. Sai na san wanda ya ba shi kawai in manta. A haka Faruk muka ci gaba da hirarmu. Ya zamana kullum sai Faruk ya kira ni. Koyaushe cikin waya muke. Shaƙuwa ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu. Mun yi sabo da juna tamkar wanda suka shekara a tare. Nan kuwa ni ban ma taɓa ganinsa ba sai dai muryarsa kawai da nake ji. Don sadda ya fara kirana ana hutu ne lokacin. Shi Faruk ɗan Kano ne, ni kuma ina makaranta ne a BUK, wato Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda mahaifata kuma ta kasance Kaduna. Nan muke zaune da iyayena. So idan ana hutu ina gida, sadda aka koma makaranta kuma zan koma garin Kano. Faruk mutum ne mai barkwanci da shiga rai. Don Allah ya ba shi hikimar iya tsara kalamai. Don haka nake Allah-Allah hutu ya ƙare na koma school ko don mu samu haɗuwa da Faruk. Mun koma makaranta lafiya, inda muka fara first semester. Ban taɓa jin zaman school ya min daɗi kalar wannan lokacin ba, domin kullum Faruk na zuwa wajena hira. A hakan kuwa yana ɗebe min kewa. Sannu a hankali muka shaƙu sosai da sosai. Soyayya muke mai ƙarfi, wanda duk ya san ni to ya san Faruk. Ta ɓangarensa ma haka ne. Duk abokansa da ke makarantarmu da wajen makaranta wato friend ɗinsa na gida duk sun san ni. Wata rana muna hira a bakin hostel, nan Faruk ya kama hannuna ya fara wasa da yatsuna. Ni kuma ban hana sa ba. Sai dai daga kallon da na masa ya gane ba na so. Amma haka ya basar ya ci gaba. Muna hirar hannunsa cikin nawa. Nan yake cewa mai yasa wai ba kya son saka zobe? Na ce masa ba komai. In na saka ina yawan ɓatarwa shi ya sa ma kawai nake haƙura da sawa. Ya yi murmushi ya ce amma ai kina so ko? Eh na ce, sannan na yi shiru na sadda kaina ƙasa. Kar ki damu zan kai ki shagon da nake siyan zobe sai ki zaɓi kalar da kike so insha Allahu. Na gode na ce cikin jin daɗi ina murmushi. Muka gama hirarmu ya min sallama na koma hostel cike da murna da tarin soyayyarsa a zuciyata.
Sannu a hankali soyayyata da Faruk ta fara canza salo, inda ya koma son taɓa jikina. Tun ina nuna ba na son hakan har dai na saba na biye masa. Domin duk sanda na nuna masa ba na so, to sai ya yi fushi. Mun yi faɗa kan cewa, ai ba na son shi, shi ya sa nake masa haka. Mene ne don ya gwada min son da yake yi min, kuma jikina ai ba laifi ba ne don ya taɓa, tunda ni aurena yake son yi. A irin haka ne wataran ya zo ƙofar hostel wajena ya so ya min kiss, na nuna masa ni ba na son irin wannan abubuwan da yake min. Bai ce da ni komai ba, na dai ga alamar ya ji haushi. Bayan komawarsa gida dama ina kiransa na ji ko ya koma lafiya, duk da ko na kira kashewa yake ya kira ni. Amma sai na ga ya yi picking, inda na ji voice ɗinsa wani iri. Nan nake tambayarsa ko lafiya, ya sanar min lafiya ƙalau. Na ce ya na ji muryarka a slow haka, ko dai akwai abin da ke damunka? Ka faɗa min Faruk, mene ne? Kuma na gane sarai abin da na masa yake wa fushi. Don Allah ya hore masa zuciya da saurin fushi. Sai na yi pretending kamar ban gane ba. Can dai kamar ma ba zai kula ni ba ina ta magana ta ni kaɗai yana jina. Sai na ji ya ce yanzu fi sabilillahi babe, wannan wane irin abu ne haka? Kawai ki fito fili ki faɗa min dama ba ƙaunata kike yi ba. Har mene ne kiss da zan nuna ina son yi miki kiss amma ki guje ni? Haba haba, yau ko abin da ya fi kiss na nema ai ina ga ya kamata a ce kin bani haɗin kai. Ya faɗa cikin fushi da nuna tsantsar ɓacin ransa. Ni kuwa cikin raina sai cewa nake ikon Allah ƙarfin hali. Sai ka ce wanda ya ce na yi wani aikin Allah na ƙi. Yana ta mita wai duk akan na hana sa ya min kiss. Ni dai kanzil ban ce masa ba. Da na ji ma ya ishe ni da surutu kawai na katse wayar na ajiye. Sake kira ya yi na yi rejecting. Ba na son wulaƙanci. Ina jin mamakinsa a raina. To har me nawa Faruk da zafi haka? Wannan ruwan bala'i sai ka ce wani yayana ko ma na ce ubana. Haba, na faɗa a sarari saboda abin nasa ya ban mamaki, kuma ya bani haushi. Na ja dogon tsaki na yi kwanciyata. A fili na ƙara furta kai ka sani. Haka na kasa barci duk raina a jagule. Na rasa ma me ke yi min daɗi. To wai dama haka ake soyayyar ko kuma ta Faruk ne daban? Don kawai ina nuna masa abin da yake bai dace ba shi ke nan mu kullum cikin faɗa, bai da aiki sai jin haushi. To anya ma Faruk yana so na ko dai kawai jikin nawa yake so? Shi ya zo nema. Duk nake tambayar kaina. Mayaudariyar zuciyata kuwa ta yi wuf ta ce eh mana son ki yake yi. Da baya son ki ai ba zai so taɓa ki ba. Kuma dai na ga duk cikin soyayya ne. Ai na ga soyayyar zamani duk haka ake yi yanzu. Ɗan tattaɓa jikin juna ai normal ne. Ke ma kin san haka. Kuma duk cikin.